Kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin baƙonmu na yau, wanda yake zuwa muku daga tagwayen tashoshin Cable 24, garkuwar al'umma. Tare da ni Aminu Umar Unguwar Gini, bisa jagorancin mashirin shirin Alhaji Abbas Yakasai. A yau shirin namu ya karɓi baƙuncin babban baƙo, Alhaji Aliyu Mai Tasamu Isa, National President NOPPMAN, wato National Onion Producers Processors Marketers Association of Nigeria. Ƙungiya ce wato ta manoma albasa da sarrafa ta tare da kasuwancinta. Mr. President, mune maka barka da shigowa wannan shiri.
To, muna godiya.
To, a yau shirin namu zai duba ne akan makasudin kafa ita wannan ƙungiya ta NOPPMAN.
Masha Allah. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ma masu kallon mu gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kaman yanda kuka sani cewa ita harkar albasa, kama a ce daga noma ko kasuwanci ko kuma amfani da ita albasan kanta. Albasa tana cikin nau'in abinci da ya daɗe a duniya ake amfani da shi. Wasu ma suna tunani tun farkon duniya da aka halicci duniya, to albasa suna cikin wasu ababe da aka sa a cikin kama a ce garden, ko kaman gidan lambu haka, saboda tana cikin kayan lambu. To ita wannan albasa tana da daraja ko kuma tana da martaba ga ɗan adam. In dai abinci ne kake so ka yi, to ban tunani akwai wanda zai iya yin abinci ba tare da ita wannan albasa ba. A kan wannan gaɓa ne ina ji magabatanmu masu hangen nesa, masu tunani, shine Mai Alfarma Sarkin Musulmi, ba wannan ba, kakanni da suka wuce suka naɗa masarauta da take kula da harkan albasa, wato shi sarkin albasan Mai Alfarma Sarkin Musulmi. To tun daga wannan, wannan ke nuna maka cewa an ba wannan sana'a ko kuma an ba wannan nau'in abinci muhimmanci. To tun daga naɗa wannan sarkin albasa Mai Alfarma Sarkin Musulmi yake jagorancin kasuwanci da noma da komi da ya danganci albasa tun daga nan Najeriya gaba ɗaya har zuwa gaba ɗaya Afirka ta Yamma da Afirka ta Tsakiya, su ka jagorancin wannan albasa. To da yake ka san abubuwa in ya zo da zamani, dole a tafi da shi. Allah shi a zamani, kuma duk abin da lokaci ya kawo in baka bi wannan lokacin ba, to sai ka ga an baka a baya. To da yake ita Najeriya kanta ta ba wata ma'aikatan ciniki da masana'antu da saka hannun jari na ƙasa, wato Federal Ministry of Industry, Trade and Investment, an ba su wani mandate, an ba su wani iko na su kafa ƙungiyoyin nau'in kayan abinci a ƙasa. To saboda hakan nan muka tafi muka nuna musu cewa muna da ƙungiya, muna da hanyoyi masu ƙarfi, saboda akwai masarauta da take kula da albasan nan, muna so dai yanzu mu zamanantar da abun. Sai suka ce to ai babu komi, ga ƙa'idodin da ake cikawa. Sai an kira masu harkar albasa daga kudu maso kudu, kudu maso gabas da kuma arewa maso gabas dai da sauransu, an haɗe mu gaba ɗaya. Sannan an kawo, an zo an zauna, an yi kundin tsarin mulki, an yi zaɓe, kuma an yi jadawalin yadda za a tafiyar da ƙungiya. To duk su aka yi, dalilin da ya sa kenan aka kafa ƙungiya. Dama akwai ta, abin da aka yi an zamanantar da ita ne.
Gaskiya ne, masha Allah. To Mr. President, zuwa yanzu ita wannan ƙungiya ta manoma albasa tana da mambobi kimanin kamar nawa a faɗin Najeriya gaba ɗaya?
To, kamar yadda ka sani, ita albasa akwai wani maganan da karin magana da Bahaushe yake faɗi, ya ce ba a tuya a manta da albasa.
Gaskiya ne.
Kuma mu ma akwai karin maganan da muke faɗi cewa babu gidan da ba amfani da albasa.
Wannan naku ne na ƙungiyar manoma kenan, karin magana.
A na ƙungiyarmu, a karin magana mu, babu gidan da ba amfani da albasa, ba a Najeriya ba, a Afirka ba, duk duniya gaba ɗaya.
Masha Allah. A duniya baki ɗaya.
To shi yake nuna maka cewa kai ma da nake magana da kai ɗan memba ne na ƙungiya. In ba ka noma ba, of course, of course kana memba ne na ƙungiya.
Wato duk wanda yake cin albasa memba ne.
Amma a taƙaice dai muna da manoma kimanin 200,000. Muna da 'yan kasuwa kimanin 50,000 saboda akwai registration ɗin da ake yi. Da kuma eh, da suke da rajista, eh, manoma 200,000, 'yan kasuwa 100,000.
Wannan wato wanda suke da rijista kuke da sunansu da komai.
Su kuma muna da kaman kamfuna masu sarrafa albasa guda 50.
Haka. To, Mr. President, wace irin gudunmawa kuke ba su wannan membobin naku?
Masha Allah, alhamdulillah. Da yake mu lokacin da muka faro da ƙungiyarmu, ba ita ba ne wannan National NOPPMAN. Mun fara ne kamar yadda na faɗa ma tun daga harkokin gargajiya na masarauta, muka dawo muka yi na ƙungiya, muka yi rajista da Corporate Affair OPMAN. Sannan daga OPMAN muka dawo NOPPMAN. To lokacin da muke da ƙungiya OPMAN, ita ma ƙungiya albasa ne, muka yi applying ma bankin, babban bankin Najeriya wato CBN, ta ba manomanmu rance su yi noma mu mayan musu da shi. Amma bisa ga wasu dalilai daga can dai CBN ɗin ba mu samu an san wannan bashin ba.
Me dalili?
Eh, to dalilin bai wuce kasan abubuwa da akwai ƙa'idodi da aka sa, duk ƙa'idodin da aka shata mana mun cika.
Kun cika?
Sai dai su daga su CBN ya kamata a tambayi dalili. Amma ni dai daga baya wani dalilin da na ji cewa wai ba mu da wajen ajiyan albasan.
Albasa, storage facilities.
Cewa in muka noma an san cewa albasa abu ne da yake ruɓewa. To ina ne wajen ajiya? Muka faɗa musu ai ko da ba su ba mu rance ba ai muna noma. Ai rashin wajen ajiya bai kawo mana wani cikas ba. To don me yanzu za a kawo shi? To muna tunani da wannan ne dai aka fake dai ba mu samu ba a wancan lokaci.
A wancan lokaci. To, Mr. President, kamar yadda kake bayani akan abin da ya baku tasgaro wajen samun registration a wancan karan kuna OPMAN kafin ku zo NOPPMAN. So zuwa yanzu wane irin tanadi kuka yi wasu membobinku wajen sama musu ma'ajiya ta zamani, wato storage facilities? Tunda yanzu dai ƙungiyar NOPPMAN ta bunƙasa.
Sosai. To yanzu dai ƙoƙarin da muke ma manoma mu a karan kanmu ƙungiya, mun yi haɗin gwiwa da wasu manyan kamfuna, musamman kamfunan iri na Bejo daga Netherlands da kuma kamfanin irin Technisem. Da kuma mun yi ƙulla yarjejeniya da kamfanin taki da wani katafaren kamfani Dawip Farms Limited. Suna ba mu kayayyaki. Mu kuma sai muna raba ma manomanmu kayayyakin nan. Kamar misali in kana son kayan 100,000 sai ka kawo 50,000. Sai ka ɗauki kayayyaki, sai ka faɗa mana kayayyakin da kake so, iri kake so, taki kake so, magani kake so, sai mu ɗauka mu baka. In ka ƙara nomanka ka cire amfanin gona sai ka biya mu sauran rabin kuɗin da ya rage.
Amfani.
In kana son kayan 200,000 sai ka kawo 100,000. In kana son na 500,000 ka kawo 250,000. Yanzu haka muke yi. Su kuma 'yan kasuwa abin da muka yi musu, muna nuna musu muhimmancin su yi rajista ɗin kasuwancinsu da Corporate Affairs Commission, sana'ansu kenan. Duk sana'an da kake yi ya kamata a ce tana da rajista, gwamnati ta san da ita. To da rajista ɗin ne in aka samu wani taimako irin su COVID-19 facility ɗin nan, irin su wasu taimako daga CBN ko kuma daga Nigeria Export Promotion Council, sai mu sada su da wa'annan hukumomin, sai a ba kamfunan nan wannan taimako. Wasu da yawa wasu kamfuna na albasa da muka ɗora a kan wannan hanya suka bi sun samu wa'annan taimakon nan. Haka ma masu sarrafa albasa.
Mr. President, mai sauraro zai so ƙarin bayani akan wannan magana ta wato storage facilities, wato gurin da ake adana albasa.
Mm. Mm.
Kasancewar albasa abu ne wanda take da ɗan Yadda ka fara bayani, abu ne kamar ruwa. Kuma wajen adana ta yana buƙatar a ce an samu gurin da za ta iya kasancewa ta ajiyu tsawon lokaci.
Sosai.
So akwai kasancewar zamani yanzu muke ciki, wataƙila akwai wata wato kimiyya da ta zo da sabon abun wanda za a iya ajiye albasa zuwa tsohon lokaci. Shin kuna da wannan tsari ne daga ƙungiyar NOPPMAN ko kuwa?
Masha Allah. Kamar yadda ka sani, babu wata matsala da take ci mana tuwo a ƙwarya irin matsalan wajen ajiya. Duk ɗan albasa da zaka ce mai meye matsalan shi, zai ce ma wajen ajiyan albasa shi an matsalan mu na farko kafin ma wai a ba mu kuɗi ko a yi wani abu. To ita matsalan wajen ajiya ni na kasa shi kashi uku. Akwai, ai muna da wajen ajiya da muke amfani da ita namu na gargajiya. Wato a Sokoto ana kiran rudu ko kuma ka ce bukka, ko gada-gada. Nan wasu wuri ana kiransu bukka dai da sauransu. Amma in da ajiya albasa ne ake magana, Sokoto an fi abubuwan ajiye albasa. Su Kebbi sun fara yanzu, su ma Kano suna ajiyan albasa sosai. Saboda noman albasa Sokoto atta ɗaya, Kebbi biyu, Kano atta uku. Amma Kano yanzu ta yi yunƙuri, ta taso, tana so ta ɗan taushe wasu jihohi. To in ka bincika wannan matsalar, muna da matsala na wajen ajiyanmu na gargajiya da muke amfani da shi yanzu. Sai wannan matsalar nan muka yi ta tunani, to wani hanya za mu bi mu inganta wannan wajen ajiyan da muke amfani da shi yanzu? Don ba komi ba ne za ka da ka samu matsala sai ka gudu ka yi Turai. A'a, kai ma kanka wani bi sai ka ga cewa wannan maganin da kake neman ma ciwonka na ƙasarka, ƙila in ka tsaya ka yi bincike akwai shi nan cikin gida da ba sai kana ka kashe kuɗi ba wajen shigo da abu.
Gaskiya ne. Haka ne.
Sai muka yi haɗin gwiwa da wata hukuma mai kula da adana kayan ajiya. Suna da headquarter a Kwara, Ilori a Jos. Sorry, Ilori, ana ce musu NASPRI. Suna da kuma regional branch a nan Kano. To muka yi haɗin gwiwa sabida su zo su yi bincike ga abin da muke amfani da shi yanzu da kuma su biyo su nemo mana hanyar da za mu inganta wannan da muke amfani da shi yanzu sabida a samu inganci. Ƙila in ka ajiye albasa buhu 10, ƙilan ka dawo ka samu buhu 3 ko buhu 4 ko buhu 5. Ya za su yi su inganta mana ta yanayin in na ajiye buhu 10 zan zo in isko buhu 8 ko buhu 9, so that a samu cewa 10 to 20% ne ya lallace, so that a yi reducing ɗin post harvest losses ɗin from 60% to ƙarancin lallacewa.
Gaskiya ne.
To bayan wannan kuma akwai wajen ajiyan albasa na zamani ingantacce wanda ƙila ana iya samun ƙungiya na mutane 10, mutane 20 da su yi shi kamar irin na miliyan 10, miliyan 5 zuwa 10 haka. Muna ce mai cottage system na adana albasa, kamar small ko medium storage facility, wanda irin dai ƙungiya masu kamar mutum 10, cooperative haka na mutane 20, suna iya neman kuɗi daga banki su zo su girka wannan abun nan na ajiyar albasa, ma'ajiyan adana albasa. Sai bayan wannan kuma akwai wannan ana samu daga China da kuma India. Akwai wani kamfani da muke ce musu Tata, su suka yi bincike a wannan, mun san da su, kuma abu ne da ke buƙatan kuɗi da kuma mu je mu ga abun, su zo su kawo mana kaman guda biyu a fara yin gwadi. In aka ga yayi, sai kowa da kowa ma sai ya ɗauka ya yi adopting ɗin wannan system ɗin, ya ɗauki wannan.
Sai ya ɗauka.
Da mutum za a daure, ko gwamnati ko kamfani ko masu hannu da shuni ko masu saka hannun jari, za su daure su girka mana wannan ma'ajiyar albasa a ko Kano ne ko Sokoto ko Kebbi, duk dai inda za a girka ta. Shine ita albasa yanda take, kamar misali a ce ga kaka albasa irin watan Ƙarshen watan 2, watan 3, watan 4, za ka ga ana siyar da albasa buhu, babban buhu kimanin kilo 130, 40, 50, ana siyar da shi 3,000, 4,000.
Na'am.
To ina sanar da kai cewa da ana da kamfani, sai ka siya albasan nan, kamar ka siya buhu 3,000 ko buhu 5,000 ko 20,000 ka ajiye. To da an ce ma an yi wata 3 ko 4 daga ajiyar albasan nan da ka siya 3,000 ko 4,000, za a ga farashi ya ɗaga ya dawo 25,000, 30,000, 40,000.
Wato dai Mr.
Yanzu haka maganan da nake yi da kai, albasan da aka siya 3,000 watan 4, yau in ka je ka ce kana son wannan albasan nan suna, sai ka siye ta 45,000 ko 50,000 a Sokoto, inda aka yi, inda take, ba kudu ba, ba ma kudu ba, sai ka siye ta yanzu haka in ma ka abin nan 45,000 zuwa 50.
Ba ma kudu ba. Wato dai Mr. President yana so ya ce idan da za a samar da wannan kyakkyawan wajen ma'ajiya na ita albasa, da manoman albasa za su samu gwaggwaɓar riba.
Eh. Za su samu. Shi kuma wanda ya shi kamfanin da ya gina wannan ma'ajiyar albasa yana iya mayar da kuɗin shi cikin shekara 2. Kuɗin in biliyan 1 ya kashe ya gina ta, yana mayar da kuɗin da ya gina wajen ajiyar albasan nan cikin shekara 2
To wannan dai ƙalubale ne ga masu kuɗi, masu kuɗi ko gwamnati su shigo su sa kuɗinsu a wannan abin su diba domin taimakon manoma albasa.
ko kuma cikin shekara guda. Su diba su sa kuɗin sosai.
To, Mr. President, kafin mu ɗora za mu ɗan je hutun ɗan takaitaccen lokaci, in mun dawo sai mu ɗora.
Masha Allah.
Masu kallon mu da saurare mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka haɗa da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutun lokaci. Muna tattauna ne da Alhaji Aliyu Mai Tasamu Isa, President NOPPMAN, wato National Onion Producers Processors Market Association, wato wata haɗakar ƙungiya ce ta manoma albasa da sarrafa ta da kasuwancinta na ƙasa. Alhaji Aliyu Mai Tasamu Isa, kafin mu je hutun rabin lokaci, mun tattauna akan abin da ya shafi wato ma'ajiya da za a yi ta albasa, wanda ka yi bayani dogo. To, ita wannan ƙungiya taku, wane irin gudunmawa take samu na tallafi daga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi?
Eh. To, bisa ga haƙiƙanin gaskiya, ni dai zan ce ma ita gwamnatin tarayya za ka ga an ma yi ta taɓa mu sosai. Sai ka ga matsalolin da aka yi lokacin EndSARS, za ka ga cewa wasu ɓata gari a can jihar Aba suka je suka ƙona mana, suka kashe mana mutane, suka ƙona su, suka ƙona mana motoci, shaguna da kayan albasa da gaba ɗaya jarinmu. Muka zo muka yi ta kuka, muna tunani gwamnatin tarayya ta zo ta sa mana hannu, aka ƙyale mu. Haka ma ana zaune aka zo nan Imo a Mbaise, suka wannan rikicin da suke yi na IPOB, suka tare mota albasa, suka kwashe mana albasa wajen mota biyu. Aka yi muka koka har ma muka hana kai albasa kudu. Muna tunani gwamnatin tarayya ta ji kukanmu ta zo, saboda mutane ne suna da jarinsu, sun ɗauki kayayyakinsu sun kai don su siyar, su samu kuɗi su ci gaba da sana'ansu, kuma suna ci da iyalansu.
Sai gashi an samu ɓata gari sun zo sun gaba ɗaya sun anshe jarin nan da komi. Gwamnatin tarayya ba ta yi komi ba. Gwamnatin jihar Imo ta kira mu, ta ce za ta biya mu hasaran da aka yi mana. Har yau ba a ga komi ba, ba a biya ba.
Ba a biya ba.
To irin wa'annan matsaloli mun yi ta ci karo. Mu dai gwamnatin tarayya ba a taɓa ba mu komi ba, taimako ba.
To da kake magana akan wannan al'amari da ya faru a 'yan kwanakin baya ko 'yan watannin baya da suka gabata akan rigingimu da aka samu da tare motocin ku da ƙonawa har da asarar rayuka wasu daga cikin mambobinku.
Sosai, sosai.
To wane irin mataki ku akan kanku kuka ɗauka wajen ganin cewa kun daƙile wannan abun, tunda gwamnati ba ta yi ƙoƙari wajen wato biyan compensation, wato alhakin wannan kisa da aka yi mambobinku da kuma asarar dukiya da aka yi muku? Ku daga ɓangaren ku na mataki kuka ɗauka?
Wannan lokaci mu ta matakin da muka ɗauka shine abubuwan da muka yi ai kaman jihadi ne. Lokacin ina ji an kashe Ahmad Gulak, ba a yi kwana 3 ba gwamnan Imo ya gayyace ni cewa mu tafi Imo. A duk wanda ka sani wanda dai zai nuna soyayya gare mu ya ce mana kan mu tahi, kan mu tahi.
Gaskiya ne.
Amma cikin ikon Allah, sabida muna son zaman ƙasar nan guda, a mu ci gaba da zama abu guda, mu nuna 'yan uwan juna ne mu, ai duk daga Adamu ne daga Hawwa'u muke.
Gaskiya ne.
A kai bambancin yare ko addini, annabi ma ya zauna da waɗanda ba su musulunci ko an zauna kuma lafiya, su da kan suna koyi da ɗabi'un annabi mu sallallahu alaihi wasallam, kyawawan ɗabi'un annabi mu sallallahu alaihi wasallam.
Addini. Gaskiya ne. Kyawawa.
To hakan nan ne ya sa muka yi jihadi muka tafi Imo. Muka sama a samu maslaha, muka zauna da gwamnan Imo.
Domin a samu maslaha.
Haka ma ya kawo natsuwa ga Najeriya gaba ɗaya. Saboda a lokacin nan akwai wani tashin hankali. Amma gani cewa mun tashi 'yan Hausawa da manya-manyan rigunan mu, ga mu nan jiha Imo ba a taɓa mu ba, a yi mana komi ba. A Imo ɗin da aka tara tirelolin albasa, a Imo ɗin da aka kashe Gulak da komi, nan muka je. Na yi wajen sati guda da ni da sarkin albasa. Sauran 'yan uwanmu suka yi kwana 2 suka koma. To sai wannan abun nan ya yi tasiri sosai a zukatan mutane. Saboda a lokacin nan ba a tunanin wai ka shiga ƙasan Inyamurai wai ba a kashe ka ba.
Ka dawo lafiya.
Mu muka ƙaryata wannan abun nan muka tafi. Muna can ma aka kama Nnamdi Kanu. Muna Imo aka kama shi. Ina cikin garin Imo aka ce an kama shi, tunda kama shi ɗin da shigowa da shi ƙasa babu wanda ya sani in ba lokacin da ministan shari'a ya fito ya yi magana ba. To kaga ba ƙaramin yunƙuri ba, haka ya sa ma mutane da yawa natsuwa.
Haka.
Aka ga cewa ai ƙasan guda ne, menene, aka ci gaba da abubuwa. Kuma wani abu da muka ɗauka guda shine ai ba a fi sati guda ba muka tafi Port Harcourt. Muka je muka ƙaddamar da wannan ƙungiya reshen kudu maso gabas da kudu maso kudu.
Kudu.
Muka je muka ƙaddamar da su, muka nuna musu mahimmancin mu zauna guda, mu zama abu guda.
Wato dai Mr. President, su ma a can akwai manoma albasa?
Akwai dai 'yan kasuwa albasa, babu manoma.
Okay.
Ai lokacin da muka hana su albasa, yana da kyau da ka kawo mun, sun yi ta propaganda cewa suna iya noma albasa. Kuma ni kaina karatun da na yi, karatun noma na yi. By profession I'm an agronomist, kuma malamin gona nake, kuma lecturer nake. To bisa ga yanayi dai wanda shi Allah ya ba su, suna samun yawan ruwa, mu kuma ba mu da ruwa sosai. To wannan yanayinsu na yawan ruwan da suke samu, shi abba zai ba su dama ba, da kuma yanayin ƙasarsu is an acidic soil kusan gare su. Ba zai,
Wato ƙasa ce kamar tana da
tana da yawan abun nan ɗinta kaman yawan acidic, ban san yadda zan ce ba, ya yi yawa can. Kuma albasa ba zai ba ta abun nan ba.
Ba zai wannan ba zai ba shi da albasa yanayin da za ta fito ba.
Kuma ai Bahaushe na cewa albasa ba ta yi halin ruwa ba. In ruwa ya yi mata yawa kuma gaba ɗaya tana mutuwa. In sun saka hannun jari albasa na biliyan guda, akwai 90%, ban ce 70 ba, na su rasa albasansu kuma gaba ɗaya. Saboda albasa ba ta yi halin ruwa ba. In aka yi mata ruwa sosai akwai cututtukan da za su zo gaba ɗaya su ɗan zazzalau su buge ta.
Su kwashe.
Gaba ɗaya za su buge ta. To
To Mr. President, zaman da kuka yi ya haifar da ɗa mai ido?
Zaman da muka yi, in ka diba, ya haifar da ɗa mai ido, musamman a kudu maso gabas, inda Inyamurai.
Wato ɓangaren Inyamurai kenan.
Saboda na nuna musu cewa ni kaina na taso a kudu. Ni talaka, kai talaka, ban san wani abu da zai yi tunanin ka yi tunanin akwai inda ni na cuta ma ko kuma akwai abin da na hana ma.
Haka.
Su mutanen 'yan uwanmu na kudu suna da ƙarancin fahimta na irin harkokin mulki. Misali zan kawo maka, za ka ga cewa in aka ce mulki daga ƙasar nan tun daga samun 'yancin kai, za a ga kusan za a ce Hausawa, Bahaushe shi ke mulki. To wannan sai ya sa ma shi ɗan kudu wanda bai san, bai tashi daga inda yake ba, ya zo Sokoto ko ya zo Kano ko ya tafi Maiduguri, ya ga halin da Bahaushen Maiduguri ko Bahaushen Sokoto ko ba Sakkwace ko ba Kano ko ba Zazzage ko ba Babbare yake ciki a jihohin shi. Sai ya ɗauka tun daga da aka fara mulki, tun daga Gowon da Murtala da Babangida da Buhari, in ka diba jeri, da Abacha da Abdulsalami, sai ya ga kaman arewa kaman aljanna ce.
Haka.
Shi ga tunani ne. Saboda wasu hukumomi da ya kamata suna wayan ma ƙasa da kai, kamar NOA, Orientation Agency, ba su aikinsu. Sai da ya ganka Bahaushe sai ya aza shi wahala yake yi, tana hannunka.
Kuma dukiyar Najeriya an tare ta Haka.
To in ya zauna ya yi tunani, in kana jin daɗi, me ya kai ka sayar da albasa, kana kasa albasa cikin baro ko kuma saman titi? Ya ma diba wajen da kake kwana mana a jihar shi. Za ka ga mutum ɗaki guda ne mutane bakwai ko takwas ko 10.
Wato mutanenmu da suke tafiya daga nan a can suke sai da albasa kenan.
Albasa suke sayar da albasa ai. Suke sayar da albasa a can. Suke sayar da albasa a can. Sai ka diba mina na me a abun jin daɗi na tattare da wannan, ko mai siyar da suya me abun jin daɗi, ko mai shushana, ko mai yanka a kaifa me abun jin daɗi, ko mai siyar da shayi.
Yankan farce. Ko mai sai da shayi.
Su diba me aikin da yake da kuma inda yake kwana.
To Mr. President, mai duba akan al'amarin da ya shafi wato a sarrafa ita kanta albasa. Tunda wannan ƙungiya ta NOPPMAN ba iya wato noman albasa ta tsaya ba, har da sarrafa ta.
Sosai.
Wato abin da ake cewa end user. Wato abin da mai amfani da shi zai amfani da shi. Zuwa yanzu, wane irin kaya ake iya sarrafa albasa ta zama?
Masha Allah. Wannan shi yana da matuƙar muhimmanci sosai. Kaga ita wannan albasan nan da kake gani, amfaninta yawa gare shi, Allah kaɗai ya sani. Saboda ita albasa tana ɗauke da sinadarin vitamin na ba jiki garkuwa. Tana ɗauke da sinadarin mineral na gina wasu ƙasusuwa na jiki. Tana ɗauke da sinadarin antioxidant, wani sinadari na wanke jini. To shi yasa wannan albasa ana magani da ita, kamar magunguna na bature, pharmaceutical industry suna amfani da garinta na su yi magani. Na saboda tana warkar da ciwon obesity, kamar ciwon wannan kumbura na jiki. Tana warkar da ciwon diabetes, ciwon suga.
Ciwon suga.
Tana warkar da ciwon kansa, ciwon da Bahaushe ke ce ma ciwon daji.
Daji.
Tana warkar da ciwon heart, zuciya.
Zuciya.
To za ka ga da ciwon sanyi da sauransu. Bayan wannan amfani da take yi na cututtuka, tana kuma wannan albasa da garinta ake magi. Duk magin da ka ga ana ci a gidajenmu da Star da Knorr.
Magi dai na ɗanɗanon girki da ake sa.
Magin nan da kashi 70 zuwa 80 albasa ta.
To.
Kashi 80 zuwa 90 albasa ne. Wannan Star da Knorr magi da Nestle, Nestle su suke yin shi, da Unilever, da garin albasa suke yi.
Unilever, eh.
Yanzu haka sai ka yi mamaki ka ce to ku kuna garin ne ina suke sa, to daga China suke shigowa da garin albasa.
Kowane ton guda na garin albasa suna shigowa da shi naira miliyan 1 da dubu ɗari biyar da wani abu.
China suna noman albasa ne su?
Su an na ɗaya ga noma albasa a duniya.
A duniya.
Suna noma ton miliyan 23. Wai mu nan Najeriya muna noma ton miliyan 1.5. Kuma mun kasa sabida ba mu sarrafa albasa, ba mu inganta shi, ba mu mai komi.
Tazarar
Ton miliyan 1.5 da muke nomawa mun kasa ma ajiye shi. Ga wasu suna noma ton miliyan. To bayan magi da ake yi da albasa, ga wannan ana biskit da albasa. Biskit.
Biskit.
Awo, ana burodin albasa, ana alewan albasa, alewa madaran albasa, ana juice da juice na albasa, ana lemon albasa, ana maɗi da albasa, ana jam da albasa, kamar wani abu da za ka ci da burodi.
Lemo kenan.
Duk abin da ka sani, ai na taɓa faɗi a gidan rediyo, in ta kai kawo a shinkafa ya yi wuya, sai mu mai da mu yi shinkafa albasa.
Mr. President, duk wannan kaya da ka lissafo ana yi da albasa.
Sosai. Kuma za ku gane shi a zahirai a ranar conference.
A zuwa yanzu, a zuwa yanzu, mu a jihar, a ƙasa Najeriya, kamfani nawa muke da shi wanda yake sarrafa irin waɗannan kayayyaki da ka lissafo da ake da albasa?
Suna da yawa. Akwai wani kamfani AC Food a Ogun State, Ace Food, Ogun State, kana iya browsing. Suna amfani da garin albasa, suna harkan yajujjuka, spices ɗin da wasu abubuwa. Akwai Unilever. Mu da kanmu, ni da nike magana ba labari ba, suka ce mu ba su garin albasa ton 6,200. To ka san ita albasa kashi 90 ta ruwa ne. Kenan in za mu ba su garin albasa ton 6,200, sai mun niƙe albasa ton 66,000. Ton na ce, ba buhu ba, ton 66,000.
Mm.
Kowane tirela na ɗaukan ton 30. Za ka samu sai an niƙe a tirela wajen 200 kafin a samu wannan ton 6,200. Ko shi ma cewa suka yi so taɓi kafin su ga kamun ludayinmu su ga nawa. Ita kuma Nestle.
Mu dawo, mu dawo arewacin Najeriya, Mr.
Eh, babu ko guda, babu ko guda, babu ko guda.
President. Inda tun kafin na yi tambayar.
Ka a dawo. Tun kafin ka yi, saboda
To ai ita abin da ya sa ne wannan tambayar, Mr. President, arewacin Najeriya shine wato gurin da ake noman albasa.
to ai matsalar mu.
Amma a matsayinku na ƙungiya wanda kuna ba iya noman albasa kuka tsaya ba har da sarrafa ta.
Eh, Eh.
Babu wani hoɓɓasa da kuka yi a ƙungiyance wajen samar da koda kamfani guda ɗaya wanda zai iya irin waɗannan kayayyaki?
To huɓasan da muka yi shine abin da hannunmu ka iya ɗauka. Mun tanadan ma mata injinmukan sarrafa albasa. Guda kimanin yanzu mun tanadan musu wajen guda shida. Guda shida muka rarraba musu. Amma in ana maganan kasuwanci, babu inda kuɗi yake irin wajen sarrafawa, value addition. Mu bar ɗaukan abinmu yanda yake muna kaiwa, in aka sarrafa shi aka dawo mana da shi, in kai ka siya ₦10, wanda ya sarrafa fa ₦200 zai siya.
Sosai.
To kaga kuɗin na wajen ka inganta abun nan kafin ka sai suwa. Amma ni na daɗe ina tambayan kaina, in ka diba abin da ke damun mu a arewa, shugabanninmu sun yaudare mu kuma sun cuce mu.
Gaskiya ne.
Sun yaudare mu. Tun matsalolin nan da ke faruwa a arewa su suka haddasa shi. Mai dalili na? Ai tun kafin a haihe ni, a haihe ka, dukkan wanda annan ake noman albasa. Kuma duk shekara sai an noma albasa lokacin da kakarta ana sayar da ita 3,000. In lokacin da ake ce ma off season, lokacin ember month, September, October, November, December, sai ka ga albasa na tsada 50,000, 60, 100. Kuma shi manomin da ke noma albasan nan ba shi ka jin daɗin albasan nan ba fa.
Haka.
Saboda kafin ma ya ƙara noma bashi ya yi mai yawa. Yana gina albasan nan, waɗanda suka ranta mai kuɗi ya noma albasan nan za su yi mai tsaye. Wani ma kayan matatai ne, kayan ɗakin mata ta ya siyar, ko akuyanta ko wata dabba ya siya ya noma albasan nan.
Ya siyar, ya siyar.
Yana kaiwa ga albasan nan ko bai yi wa Allah sai ya saishe ta.
Kuma lokacin da zai sayar da albasa nan, lokacin ba ta da kadari, 3,000 ne, 4,000, sai wani ya zo ya siya ya ajiye. Shi ma wanda zai siya ya ajiye ba wani abu zai samu ba, don kashi 60 zuwa na abin da ya ajiye lallacewa zai yi. To wai aka yi cewa wai shugabanninmu suka kasa, masu kuɗinmu suka kasa, masu hangen nesa suka kasa, 'yan bokanmu suka kasa mana hangen mana cewa lokaci zai zo da mutanenmu za su noma albasa na dubban kuɗi kuma su yi hasaran na kashi 70 na noman da suka yi. To in aka samu al'umma da suke hasara na kashi 70 na jarinsu, ina wannan al'umman nan za ta tafi?
To, Mr. President, za mu yi duba akan irin gudunmawa da noman albasa ta fuskacin tattalin arziki zai bayar idan da gwamnati za su shigo da masu kuɗinmu. Amma kafin mu yi wannan, za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo sai mu ɗora. A saurare mu.
Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna cikin gidajenmu? Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna wuraren ayyukanmu da kuma wuraren sana'o'inmu? Ga kuma 'ya'yanmu, ƙannenmu tare da 'yan uwanmu, dukkaninsu su ma suna buƙatar kwanciyar hankali a dukkanin inda suke. Domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi har ma da wasunsu, ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na Al'umma da Tsaro, wanda zai riƙa tattaunawa akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma dokokin ƙasa na yau da kullum. Domin kallo da kuma sauraron shirin Al'umma da Tsaro, ku kasance tare da ni Maryam Usman Nagado a tashar Eagle 24 TV da Radio. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci. Muna tattauna ne da Alhaji Aliyu Mai Tasami Isa, shugaban gamammiyar ƙungiyar manoma albasa da sarrafa ta da kasuwancinta ta ƙasa baki ɗaya. Kafin mu je hutun rabin lokaci, Mr. President, mun yi magana ne akan irin gudunmawar da manoma albasa ko kuma noman albasa zai bayar ta fuskacin tattalin arziki, musamman a arewacin Najeriya. Ka yi magana akan irin yawan albasar da ake fitarwa, wato 10 million tons a ƙasar nan. Idan muka yi duba akan wannan tons na wato miliyan 10 na albasa, idan da gwamnati za ta shigo ta ba da gudunmawa, kana gani za a iya tashi daga wannan miliyan 10 zuwa kamar nawa?
Ai akwai kuskure, ai ba mu noma albasa da ya kai ton miliyan 10. Albasan da muke nomawa ton miliyan 1 ne da rabi.
Miliyan 1 da rabi.
Albasan da muke buƙata cikin ƙasanmu ton miliyan 2 ne da rabi. Kenan wannan na nuna maka cewa ita Najeriya kanta bata ma iya ci da kanta albasan da take buƙata ba.
Fuskacin albasa ba.
Don tana noma ton miliyan 1 da rabi, tana bukatan ton miliyan 2 da rabi.
Ta ina ake cike wannan giɓin?
Shigowa da albasa suke da ƙasashen waje, daga China, India da Netherlands. In kana so ka sani, tashi yanzu nan da ka ƙare, shiga Shoprite, shiga Spar, za ka ga albasoshin ƙasashen waje. Wai mu muna noma namu yana ruɓewa, har muna shigowa da albasa.
To wato ƙasar da za mu iya ba mu da cikakke ƙasar da za mu iya noma ne ko dai?
Wal in kana buƙatan albasa ton miliyan 10 da kace, Najeriya na iya noma albasa ton miliyan 10. Akwai mutanen da za su yi noman, akwai ƙasar noman, mutanenmu a shirye suke, amma gwamnati ta zo ta kama, ba ta kama ba. Masu hannu da shuni su zo su saka hannun jari, ba su taho ba. Manyan shugabanni da ya kamata suna hangen nesa cewa yawanmu na ƙaruwa, buƙatanmu na ƙaruwa, bari a zo a taimaka, ba su yi ba.
Na ƙaruwa.
To shine mu arewa muka tsinci kanmu inda muke yanzu. Abubuwa dai na ta faruwa kara zube. Wa'anda za su yi magana su ce a bari, ba su ce a bari ba. Arewan tana nema ta buwaye mu. Ka tashi yanzu ka tafi Katsina kana tsoro, ka yi Zamfara kana tsoro, ka tafi Sokoto kana tsoro. Me ya kawo wannan abu? Duk rashin aikin yi ne. Mutum a arewa ne za ka wayi gari kana so ka ci abinci, kana neman aikin da za ka yi ka ci abinci, wallahi ba ka samu. Ka ji na ce ma wallahi.
Babu ma aikin da za ka yi ka ci abinci. Babu arzikin da Allah ya bamu a arewa da ya kamata mu yi, menene? Noma. Sai ya kasance kudu sun maye da kansu harkan mai. Sai su ma shugabanninmu saboda kwaɗayi da lallacewa, sai su ma suka biye ma kudu. To yanzu an zo an tashi, kudu suna nuna cewa mu adda abinmu. Mu mu koma mu hake ga mai ɗin nan, mun kasa. Ai babu ƙasar da take kuri da mai ta yi arziki. Saudiya ta fi ko'ina mai. Je ka diba ƙasar da ta fi arziki in Saudiya nawa take, namba nawa take. Da fasaha da noma shi kaɗai ne za ka yi ka riƙe ƙasarka kuma ka zama na ɗaya a duniya.
Ka riƙe ƙasa ta fuskacin tattalin.
Ba wai don kana da mai ba, don ba a shan mai.
Mr. President, akwai tallafi da dama da gwamnatin tarayya ta fitar ta ƙarƙashin babban banki wato CBN da kuma ma'aikatar gona ta ƙasa, wanda an tanadi wannan tallafi ne don bunƙasa harkar abin da ya shafi noma in general. Ta ɓangaren ƙungiyar NOFMAN, ba mambobinka ba su samu wannan tallafi da gwamnati ta fitar ba?
To yanzu dai maganan da nake yi, babu dai tallafin da aka ba mu kamar yadda na faɗa maka. Ita dai ma'aikatan gona ta taɓa horar da manomanmu akan wata cuta na ɗan zazzalau. Sun taɓa kiran wasu mata suka ba su wani abu da ake ce ma starter packs, wani ƙananan gwango na iri da sauransu. Kuma yanzu haka maganan muna da wata buƙata gare su, ma'aikatan gona da raya karkara na ƙasa za su ba mu iri mu raba ma manomanmu. Sai dai har yanzu sometime in ka dibe ni za ka ga cewa muna cikin wahala. Abin da shugabanninmu ba su yi shine, in ka anshi mulki ka ce za ka yi mulkin jama'a, to kaka aza wani abu mai sauƙi ne abin nan makanka. Yana ɗauke da wahaloli daban-daban da ƙalubale. To ƙalubalen abba su so. Yanzu ana so a ba mu iri mu yi noman rani. Kuma yanzu a daidai lokacin watsa iri, watan 9, watan 10 da farkon sati na watan 11.
Da ya kamata mu.
In iri ya wuce wannan watan 11, ka shiga rabin watan 11, to aikin banza ne. To ka sa abin mamaki, ma'aikatan gona tana iya kiran mu watan 3 lokacin da muke tattalin gina albasanmu, mun kai kaka albasa, lokacin za ta kira mu ta ce za ta raba mana iri. To ni a matsayina na shugaba, ai duk sun san ni, wallahi baka isa in baka aiki ba in zura ma ido.
Gaskiya ne, sai an yi bibiya.
Ko da bala'i sai ka yi mun aikin nan, in dai gidan albasa ne, wallahi ko da menene, in za mu yi fito na fito da kai, kai kam sai mun kai ka ƙasa, saboda mutum ɗaya ƙungiya ta yi ƙarfin mutum guda. In kuma akan gaskiya muke, Allah yana tare da mu kuma sai mun ma kayi. To haka muke fita da ni da sarkin albasa da shugabanni, mu tunkari abu da ƙarfi, mu nakasa abu. To sabida hakan nan ita gwamnati yanzu an yadda za a ba manoma albasa, to wake da halakin dubawa cewa an ba manoma albasa kayayyakin noma a lokacin da ya dace?
Mr. President, wane irin kira za ka yi ga ita gwamnatin tarayya da ma gwamnatin jihohi, musamman gwamnoninmu na Arewa wanda kusan a nan harkar noma take? Wane irin kira za ka yi musu wajen ganin sun shigo sun tallafa harkar albasa ko don gina tattalin arzikin jihohinsu?
Yanzu ni kiran da zai musu, ina roƙansu, albasa da suke gani, babu wata shuka a Najeriya da martabanta ko ƙwarjininta ya kai ga albasa. Dalilina shine su zauna su diba cewa babu gidan da ba amfani da albasa. Ba a Najeriya ba, duk duniya. Su kuma sani cewa jihar Kano ɗin nan da ka gani ke, suna fitar da albasa Niger, suna fitar da albasa South Africa, suna fitarwa Kamaru, suna fitarwa Burkina, Abidjan, Cote d'Ivoire da Ghana da Benin. Duk jihar Kano yanzu tsawon wata 4 jihar Kano kaɗai ne ke ba da albasan da ake ci duk Najeriya da kuma ƙasashen waje, jihar Kano kaɗai tsawon wata 4.
Kaɗai.
To yanzu in gona Ya taho, ma'aikatan gona suka taho suka ce mu ba su manoma na gaskiya. Kuma muna kira ga gwamnati, manomin albasa yana da bambanci da manomi na kowane irin shuka.
Menene bambanci?
Bambanci shine duk inda ɗan albasa yake mun san shi, in dai mu za mu kawo shi. Kuma duk inda ɗan albasa yake muka bashi bashi, dole ya biya. Ka san mai dalili? In ya noma albasan nan sai ya kawo kasuwa ko bai yi wa Allah, dillalanmu za su je su abin nan. In ka taɓa ci, in na ci haɗi, in akwai wani ɗan albasa kai da muke magana da ya taɓa cin bashin ka, sanar da ni yanzu. Na rai da girman Allah sai ya biya ka kuɗinka. In Enugu yake, in ko Maiduguri yake, in ko Port Harcourt yake, yanzu ka sanar da ni, waya kurin zan yi. In ce sai na tambayi ciyaman wane ina yake, duk kayayyakin shi in aka sai suwa a riƙe kuɗi.
Wato ko da ni ba memba ɗin ku ba ne.
Ko da ɗan sanda sun taho mun an san musu kuɗi, soja ya taho, in fact a kotu in aka kai matsalar albasa sai dai a dawo mana da shi, mu an sama mutum kuɗin shi mu bashi, don mun san hanyar da muke bi muke abin nan.
Wane irin kira za ka yi wa matasa, musamman a yanzu da lokacin da gwamnati ba ta iya ba da aikin yi, wajen su zo su shiga harka abin da ya shafi noma?
To su zo, mu muna kira matashi nake kadiba bawa Allah can yanzu, shi wancan da kake gani shekarun shi ba su wuce 25 ba zuwa da nawa, shi ke kula da fitar da albasa gaba ɗaya duk ƙasashen nan da kake je ina ma magana. In ka ba shi tirela 1000 ka ce ya hita da shi, shi daɗi ma yake ji, kuma komi yana iya yi. Haka manomi, sai yasa duk inda ka ga manomin albasa, shi ba talaka ba, ba mai kuɗi ba ne kuma ba talaka ba ne.
Ba talaka ba ne.
Ka yi kaɗan ka kira manomin albasa talaka.
Haka.
Awo, sai yasa kuma duk inda ka ga ɗan albasa, ba alfahari ba, bai cika ma abin nan da gwamnati ba. Su gwamnati sun sani. To yanzu ne ma da zamani ya kawo muke zuwa mu da muke matasa 'yan zamani muke cewa ita gwamnati ai akwai rawan da za ta taka muku ko abba ku sani ba.
Gaskiya ne.
To saboda hakan nan kuna buƙatan gwamnati, gwamnati na buƙatan ku.
Ana buƙatar ku.
Mu zo mu yi cuɗanya, mu gina ƙasanmu, mu gina jiharmu, mu gina kanmu. To sai yasa ka ga manoma albasa, amma duk inda manomin albasa yake wallahi bai ma san wani abu ya ka ce mai gwamnati ba. Dan ya san ya yalwanta, Allah ya yalwantar da shi saboda hakan.
To Mr. President, duba da lokaci ya cin mana, muna miƙa godiya sosai da samun dama da aka yi aka tattauna da mu akan al'amuran da suka shafi noman albasa.
Na gode, na gode. Masha Allah.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
To Mr. President dai ya samu rakiyar abokan aikinsa. A ciki akwai Mustapha Adam, shine sakatare na ƙungiyar manoma albasa reshen jihar Kano. Akwai Alhaji Shehu Mai Dabo, sarkin albasar Mai Martaba Sarkin Musulmi.
Da
Sannan akwai Alhaji Aminu Ɗan Warai, National Financial Secretary ne. Sannan akwai Alhaji
Hajiya.
Hajiya Jummai Usaini, ita ce National Treasurer, wato ma'aji ta wannan ƙungiya. Sannan akwai Auwal Muhammad Maba, shine mataimakin ciyaman na ƙungiyar manoma albasa reshen jihar Kano. To da dai sauransu. Duka-duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe tare da shi Alhaji Aliyu Mai Tasan, shugaban manoma albasa na ƙasa baki ɗaya, wato President Nobman. Muna ƙara miƙa godiyarmu a madadin gidan talabijin na Eagle 24 da rediyo. Allah ya saka da alheri.
Amin, muna godiya gare ku kuma muna fata alheri ga masu kallonmu da masu sauraronmu.
To mun gode. To masu kallon mu, a madadin shugabanci da jagorancin gidan talabijin Eagle 24 da mashirin shirin Alhaji Abbas Yakasai, ni Aminu Umar Unguwar Gini na gabatar nake cewa mu sake saduwa da ku a shiri na gaba. Bisalam.